Bismillahir Rahmanir Rahim. Burin fansa kashi na 13. Bayan sallar Isha'i, Sufiya yana zaune gaban mama a cikin ɗaki, ya kammala cin tuwo miyar kuka wanda ya misin kwana 2 bai ci ba. Duk baƙin gidan sun tafi, sai yayarsa ce da sai goben Allah ya kai mu za ta tafi. Ta ba Hadiza gidanta za ta kwana, daga can ma za ta wuce. Ya fita ya wanke hannu ya dawo ya zauna. Mama ta kalle shi cikin natsuwa ta ce, "Wato dai Sufiyan, ba za ka taɓa jin magana ta ba ko akan Mubina." Dam gabansa ya faɗi, ya ɗago ya kalle ta, ya kasa cewa komai. Ya shiga tunanin ba dai ta san cewar tafiyar da ya akan Binan bace ba. Ta katse masa tunani. Aliyu ya gaya min cewar ta yi accident aka kuma rasa wanda za a kira ya je sai kai. Shi ma dan na matsa masa ne ya faɗa min gaskiya. Na san dai ba za ta rasa dangi ba, amma saboda tsabar kusancin ka da ita sai kai ne aka kira, wanda ɗazun na ji labarin ita ma ta dawo. Hakan ya tabbatar min cewa ƙarya Aliyu yake yi, akwai dai abin da ya kai ka gunta daban ba wannan ba. Sannan gashi ka dawo jikinka duk ciwo wanda ban gane na hatsari ba ne ko na duka ba ne. Sufiyan, ka gaya min gaskiyar dalilin tafiyarka tare da abin da ya sanadin ciwon da ke jikinka. Mama, abin da Aliyu ya faɗa miki gaskiya ne. Na ji tsoron na gaya miki ne saboda kar ki hana ni. Sai kuma ni ma ashe tsautsayi ke kira na, muka faɗi da ɗan acaɓa akan mashin bayan na isa. Wayata babu caji, shi yasa ba ku ji daga gare ni ba. Sannan mutumin da ya buge mu shine ya kai mu asibiti. Kin ga ma maganin da aka bani, kuma shine ma ya bani wannan kayan na saka, har ya bani kyautar 20,000. Kuma abin mamaki ban samu haɗuwa da Mubina ba, wacce na je domin ta saboda accident ɗin da na yi. Ni kaina na yi mamakin ganin dawowar ta yau, kuma alamun sun nuna bata ji sauƙi sosai ba, kawai dai dawowa ta yi. Na ji, amma yarda kam bai zama dole ba. Allah ya tsare, ina dai ƙara jan kunnenka, ka fita hanyarta in dai ba so kake raina ya ɓaci da kai ba. Shikenan mama, zan yadda kika ce, insha Allah. Ki yi haƙuri, bari na ga Aliyu a waje. To, ta ce masa, ta miƙe ta shiga uwar ɗaka, shi kuma ya fita waje ya samu Aliyu. Suka gaisa kana suka haura can saman unguwa, suka samu waje suka zauna. Mutumina, ashe ka gaya wa mama inda na je? To ya zan yi? Ta tsare ni, dole sai na faɗa mata. Ka san dai halin mama. Na sani. Ai ban baka labari ba, abubuwan ban mamaki da yawa sun faru. Shi yasa na ce mu hauro nan yadda za mu yi sakewa mu yi maganar. Dan yanzu na gama magana da mama akan dole sai na fita hanyar Bina. Ban labari, ka aje zancen mama tukunna, ma yi daga baya. Dan Sufiyan ya kwashe duk abin da ya faru ya faɗa masa. Tsananin mamaki Aliyu ya shiga, kallon bakin Sufiyan kawai yake har ya kai aya a zancensa. Taɓɗijan, amma ka yi ƙoƙari, ashe babban lamari ne ya faru. Gaskiya a yanzu zan ce maka ka haƙura da yarinyar nan, don akwai wani ɓoyayyen lamari a kanta. Kar ta zo ta jefa ka a cikin wata matsalar da ya fi wannan. Aliyu, ka fi ni sanin yadda so yake, wallahi ba zan iya fasalta maka yadda nake jin Bina a raina ba. Wannan abin da ya faru bai sa na ji ragin ɗigo daga son da nake mata ba. Bana jin zan iya rabuwa da ita akan wannan dalilin. Na fahimce ka, saboda first love ya wuce abin wasa. Dan gaba ɗaya zuciya da gangar jiki ne ke ɗaukar sa. Ba zan iya hana ka ba ka so ta ba, amma ka yi taka tsantsan saboda ina hango maka hatsarin da ke tare da ita. Insha Allahu babu abin da zai faru sai alkhairi. Duk inda so yake tabbas akwai yaƙi, kuma zan jajirce. Abokina ba wasa, ka yi nutso a santa kuma mai fidda ka sai lillahi. Ko ma dai me za ka ce, ina nan akan bakata. Yanzu na bari ne ta samu natsuwa na kira ta don mu haɗu na ji dalilin da yasa aka kama ta. Allah ya baka sa'a ya cika maka burinka. Ba ni labarin mama. Ya ce amin. Kana suka shiga hirar mama sai wajen ƙarfe 10 na dare kafin suka rabu, kowanne ya yi gabansa. Kano. Direba da ya kawo Sufiyan ya isa Kano tun wajen magarib, sai dai yana isa ya ci karo da mummunan labari. Haka ya kuma fita ya nufi asibitin don jin halin da suke ciki. Saifu ya farka, sai dai baya iya magana sai in an yi masa sannu, ya lumshe ido ko ya gyaɗa kai alamun ya amsa. Duk iyayen suna ɗakin zaune suna fira ƙasa-ƙasa. Su Shukura tuni duk an mayar da su gida. Iyayen mata su ma ana sallamar isha'i Abba ya haɗa su da direba ya mai da su gida, ya rage sai Ummi aka bari zaune wajen Aisha, wacce har zuwa lokacin bata san wanda ke kanta ba. Tana fidda numfashi a hankali ta cikin oxygen. Lokaci zuwa lokaci take sauke numfashi, da alama tana fighting don ta rayu. Duk wanda ya ganta sai ya koka saboda tausayi. Wajen ƙarfe 9 direba ya dawo daga kai su mami. Su ma iyayen maza duk suka tafi, sai Mujahid aka bari da Musti a wajen Saifu. Suna yi suna duba Ummi a ɗakin da Aisha ke kwance. Direba ya yi wa Mujahid magana akan yana so ya bashi saƙo. Sai suka fito zuwa farfajiyar asibitin suka shiga cikin mota. Direba ya soma bashi labarin yadda ya kai Sufiyan gida da duk abin da ya faru akan idonsa. Kana ya ɗaura da cewa fitowa ta unguwar sai na tsaya na tambayi sunan layin aka faɗa min, sannan na biyo hanya ina kallon abubuwan da zan riƙe da in zan koma ba zan sha wuya ba. Sai da na yi mayawa biyu tun daga farkon hanyar shiga Barnawa sai da na kai kaina layin kana na kamo hanya. Masha Allah, aikin ka yayi kyau. In komai ya lafa su Saifu suka samu sauƙi, za ka kai ni, sai ka kasance cikin shiri.
Za ka iya tafiya gida don ka samu ka huta. To Allah ya kai mu, nagode. Nan suka rabu, Mujahid ya shiga ciki, direba kuma ya wuce zuwa gidansa don yana da mata da yara uku. Washe gari da sassafe Bina tana barci ta ji ana buga mata ƙofa. Haka ta farka cike da mamaki, ta tashi zaune tana duba agogon wayarta, ta ga ƙarfe 7. Sai ta miƙe ta sanya hijab akan kayan barcinta ta fito tsakar gida, kana ta je ta buɗe ƙofar waje. Gabanta ne ya faɗi ganin mata kusan su biyar wanda bata wayi fuskokinsu ba, amma haka ta shanye mamakinta ta ce cikin muryar bacci, "Ina kwanan ku? Da ba mu kwana ba za ki gan mu a nan? Ke malama, ba wannan ya kawo mu ba," cewar wata tsigaggiyar mata. Mama ce da maƙotanta wanda suke yanke shawarar zuwa su jawo Bina kunne. Uku manyan mata, biyu kuma 'yan mata ne. Mama ta ɗaura da cewa, "Ina fatan ke ce Mubina." Bina ta gyaɗa mata kai alamar i. "Yauwa, na zo ne na ja kunnenki akan ki fita daga hanyar Sufyan. Ba ke ba shi, in ba haka ba wallahi hukuma ce za ta raba mu. Ni ce mahaifiyarsa kuma na yi miki katanga da shi." Bina ta gyara tsayuwa don sai yanzu ma ta gane daga ina suke da abin da ya kawo su. Ta ce cikin sanyin murya, "Mama, ina ganin ba ni za ki jawo kunne ba sai Sufyan, domin shi ne ya buƙaci da ya shiga rayuwata." Tana gama faɗar haka ta juya za ta shiga gida. Wata matashiyar yarinya ta jawo mata hijab ta yo baya kamar za ta faɗi. A fusace Bina ta juyo ta wanke ta da mari. "Ki har kin isa ki sa hannu ki taɓa ni? Duk abin da kuke ji ina jin sani ma." A ina suka hayayyako mata kamar za su cinye naman ta ɗanye. Kan ka ce kwabo mutane sun fara taruwa. Zagi ta uwa ta uba ta shashi. Karuwa da mayya babu wanda ba su kira ta da shi ba. Har wani hankoron shan dukanta suke yi. Duk yadda Bina ta ɗauki lamarin ya wuce tunaninta. Da ƙyar ta sha saboda sun so su buge ta ne. Sai da wasu dattijai suka shiga lamarin suka ƙwace ta, ta shiga gida a ruɗe. Sai a wannan lokacin Sufyan ya zo gurin da gudu. Dan Aminu ne ya je ya faɗa masa a can saman unguwa ya je wajen Aliyu. Tare ma suka zo wajen ne. Cikin damuwa ya kalli mama. "Haba, haba mama, menene haka kuma? Ubanka ne, kuma maza mu je gida." Tana faɗar haka sai suka yi gaba da ayarinta suna ta kumfar baki. Suna zuwa ƙofar gidan duk suka watse. Mama ta shiga gida, su Sufyan na binta a baya. "Amma mama, bai kamata ki yi haka ba, wallahi Bina ba ta da laifi. Ni ya kamata ki hukunta saboda ni ne na shiga rayuwarta. Sufyan, ka fita idona, wallahi akan yarinyar nan zan tsine maka. Ba na ƙaunar alaƙar ku, ka fita lamarinta. In kuma ka ƙi ji, zan yi maka abin da za ka yi mamaki na. Iya ta ce ta zo min da labarin cewa jiya ko da ta dawo ashe ka je kun yi magana da ita. Shi yasa na ce dole na je na ja mata kunne na yi wa abin tufka. Amma mama, ya kamata ki daina ɗaukar zancen mutane. Kuma lokacin da na je wallahi ko magana ba mu yi ba. Ki ɗin gidan na bata wanda ta bani ajiya kafin ta yi tafiya. Madalla. A ce har shaƙuwar taku ta kai haka. Har ajiya ma take baka, yayi maka kyau." Tana gama faɗar haka ta shiga ɗaki. Sufyan ya sauke goron numfashi ya juya suka haɗa ido da Aliyu. Ya girgiza masa kai alamar kar ya damu. Suka fice daga gidan. Bina ko da ta shiga gida a falo ta zauna ta ci kuka mai isar ta. Ba taɓa zaton kallon da mutanen unguwar ke mata ba kenan. Tunda take ba a taɓa ci mata mutunci ba irin na yau. Gaba ɗaya ta ji unguwar ta fice mata, ba ta sha'awar ci gaba da zama a cikinta. Dole ne ta nemi mafita domin lamarin kar ya zo ya fi haka nan gaba. Ta kai kusan ƙarfe 8:30 a haka, daga bisani ta miƙe ta dafa ruwa. Ta yi wanka ta shirya cikin riga da siket na atamfa. Ta sanya hijab tare da niƙaf ta fito. Sufyan yana hango ta ya miƙe tsaye. Aliyu ya riƙe masa hannu. "Amma Sufyan, ba yanzu nan na gama baka shawarar ba? Akan ka daina kusantar inda take a unguwar nan dan kar ka jawa kanka da ita matsala. Ya kamata ka riƙa daurewa dan Allah. Na san abin da ciwo amma maganinsa Allah in ka dage da addu'a." Aliyu, zuciya tana buƙatar ganin Bina. Ina son jin muryarta, ba zan taɓa samun natsuwa ba har sai na bata haƙuri akan abin da su mama suka yi mata. Kawai Aliyu ya ce dan ya fahimci soyayyar Bina ya gama gurɓata zuciyar Sufyan wanda yake hango masa tsantsar matsala a nan gaba. Sakin sai ya tafi da sauri har yana cin tuntuɓe. Lokacin Mubina har ta kai bakin hanya ta sha kwana. Da sassarfa ya cin mata ya rabka mata sallama yana numfasawa. Zuciyarta ce ta harba ta amsa sallamar a ranta, bata tsaya ba kuma bata juyo ba. Ta ci gaba da tafiya, ya ci gaba da binta. "Bina, kin tashi lafiya? Abin da yasa na biyo ki dama ina so na baki haƙuri ne akan abin da su mama suka yi maki. Dan Allah ki yi haƙuri, sannan kuma ina so ki bani dama za mu yi magana. Sai ki bani lokaci da kuma gurin da za mu haɗu." A nan ne ta ja ta tsaya tana kallon titi. "Sufiyan, ina so daga yau ka fita cikin lamarina dan Allah. Ba wai dan abin da su mama suka yi min ba, sai dan ka tsira da lafiyarka haɗi da rayuwarka. Baka san ni ba, baka san daga ina nake ba. Ina ganin ya fi mu rabu haka. Ba zan iya ba Mubina. Ko da zan rasa raina akan na yi hulɗa da ke, ba zan yi nadama ba." Da sauri ta juyo ta kalle shi don ta gaskata abin da yake faɗa. Ƙwarai kuwa ta gani domin idanunsa ne suka ɗan yi ja tare da kawo ƙwalla a cikinsu. "Da gaske nake Bina, haka Allah ya haɗa mu, bana jin akwai wanda zai iya farraƙa mu.
Har sai Ubangiji ya so haka. Ki bani dama mu yi magana sosai ta fahimta. Zan yi tunani. In na ga da yiwuwar mu haɗin, sai an jima. Tana faɗa haka ta yi gaba abinta. Ya so ya bi ta, amma ƙarar wayarsa ce ta ɗauki hankalinsa. Ganin baƙuwar namba sai ya ɗauka cikin hanzari ya ƙara a kunne yana sallama. Wanda ya kira ya amsa masa, kana ya ɗaura da cewa, "Ya ƙarfin jikinka? Da fatan ka sauka gida lafiya." "Lafiya lau, amma da waye nake magana?" "DPO Mujahid." Dam, ƙirjin Sufiyan ya buga. Ya ciro wayar ya kalla, ya duba namba ɗin, kana ya mayar a kunnensa. "Lafiya ka kira ni? Kuma ya aka yi ka ɗauki namba ta? Na zata maganar ta mutu, an mun rabu da ku kenan." Sufiyan, ka kwantar da hankalinka, ba na kira ka ba ne ba don wani abu ba. Da gaske maganar ta mutu, kuma ɗaukar lambar ɗinka ba abin mamaki ba ne ko ya bani wuya, saboda ni ai wayarka tana hannuna tunda muka kama ka. Na kira ka ne na ji jikinka, sannan na tambaye ka Mubina ta dawo kuwa? Sufiyan ya sauke ajiyar zuciya ya shiga kokwanton ya amsa masa i ta dawo ko a'a. Mujahid ya katse masa tunani. "Lafiya kai shiru?" "I ta dawo." Ya ba shi amsa da sauri yana in'ina. "Good. Kai saving namba ta, zan kira ka muna gaisawa." Sufiyan ya ce to, kafin ya kuma wata maganar. Mujahid ya kashe kiran yana murmushi. Da sanyin jiki Sufiyan ya sauke wayar ya mayar aljihu. Ya juya ya soma tafiya kamar ƙwai ya fashe masa. Tabbas akwai ɓoyayyar al'amari akan Bina, ya ce a ransa. Ya cika da mamakin kiran da Mujahid ya yi masa. Ya yi zaton sun gama case ɗinsu, amma ga dukkan alamu akwai sauran rina a kaba. "Anya ba zan yi nesa da ke ba ko Bina? Ina tsoron ƙara shiga wata matsalar ne. Dan na ga lalle zancen da kika faɗa ɗazun yana so ya tabbata." Har ya isa wajen Aliyu yana zancen zuci. Ya zauna, Aliyu yana tambayar sa lafiya ya ga sauyi a tare da shi. Sufiyan ya kasa ce masa uffam, sai ya samu kansa da son ɓoye masa komai. Kano. Tun wayewar gari dangi ke ta zuwa asibitin suna duba su Saifu. Ya farka har ya soma magana ya tambayi Aisha. Ba su ɓoye masa komai ba suka faɗa masa. Kai kawai ya girgiza, hawaye ya sauka a kuncinsa. Ya tuno da lokacin da take ce masa, "Abban Salim, dan Allah mu tafi a hankali, wallahi ni bana son wannan overtaking ɗin da kake yi, saboda sanne sanne ba ta hana zuwa, sai dai mu daɗe ba mu je ba. Gaggawa aikin shi ɗan ne." "Aisha, ba za ki gane ba ne, bana son wannan bin layin, kuma ina so ma mu shiga KD da wuri, akwai file ɗin da zan kai a duba min." Rufe bakinsa ne ba jimawa suka yi accident ɗin. Ya rintse ido yana mai faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a ransa. Ya buɗe ido ya ce da su su kai shi ɗakin da take. Ba musu suka sa shi a kujerar majinyata, suka tuƙa shi har ɗakin da take ciki. Hankalinsa ya yi mugun tashi, bai yi zaton cewa condition ɗin da take ciki ya kai haka ba. Ta jima a kwance yana yi mata addu'a, kana daga bisani likita ya shigo duba ta, sai aka mayar da shi ɗakin da yake ciki. Bayan kwana 6. Ya kama satin su Saifu ɗaya a asibiti, shi ya ji sauƙi sosai. Na a kwanan su 5 aka bashi sallama. Ita kuma Aisha a ranar ta farfaɗo, sai dai ba in ba mm. Sai raba ido take yi, an cire mata oxygen tana numfashi da kanta. Yau a kwana na 7 Allah ya bata nasarar yin magana. Tana amsa gaisuwar mutane, hakan ba ƙaramin faranta ran sai fiye ba. Haka ma iyayensu mata da dangi, sai dai ɓangaren su Alhaji Maina sun shiga damuwa tare da ruɗani. Tabbas abin da malam ya faɗa yana shirin aukuwa. Shirin su yana gab da rushiya kamar yadda ya faɗa. Gashi Aisha ta samu sauƙi sosai, wanda yake nuna alamun sun faɗi. Tun wancan ranar suka sanya bincike akan Tanimu, sai dai ba su samu wani labari ba. Sai bayan kwana 4 da suka samu labari a bakin wani abokinsu cewa ya tafi garinsu Yola dubo iyalansa, wanda in har ya tafi yana ɗaukar lokaci bai zo ba. Hakan ba ƙaramin ɗaga hankalinsu ya ba. Sun koma wajen malam, still dai zancen da ya masu ran nan shine ya maimaita. Shi yasa suka ƙara ganin cewa komai yana gab da lalacewa tun daga shi Aisha ta farka. Kaduna. Ɓangaren Sufyan kuwa tun wancan ranar bai sake haɗuwa da Bina ba. Ko ya kira ta a waya ba ta ɗauka. Hakan ya sa shi ƙara shiga damuwa, duk ya rame. A yanzu ya ƙara tabbatar da cewa ba zai iya haƙura da Bina ba. Ya dage da addu'a sosai akan Allah ya shiga cikin lamarinsa, sannan duk wasu shawarwari Aliyu yana bashi. Ɓangaren Bina kuwa tun ranar da ta fita bata dawo ba, sai da ta yi siyayyar kayan abinci da abin buƙata masu yawa kana ta dawo gida. Ta yadda za ta jima bata fita ba, rayuwar kaɗaici ta zaɓar wa kanta. A yanzu ba ta da sauran wani aiki da ya saura a kansa Alhaji Nasir. Ta kammala da su, sai kuma tunanin sabon rayuwa da take muradin farawa. Amma ta rasa ta ina za ta fara. Saboda damuwa ta yi mata yawa, ba ta da wanda za ta yi sharan damuwarta. Gani take yi ba ta da kowa a duniyar gaba ɗaya, ta fi ganin ta mutu fiye da ta rayu. Hakan ya sa kullum cikin kuka take, giya ko dama ta siya da yawa, kullum sai ta sha shi da daddare kafin take samun yin barci. Cikin ƙanƙanin lokaci ta burkice kamar wacce ta yi hauka, ta yi baƙi ta rame sosai, duk da giyar da take sha yana sa ta cin abinci sosai. Da alamu ta nemi hanyar kashe kanta da damuwa. Kano, bayan kwana 5. Anya kuwa Bina, kin ɗauko hanya mai ficewa? Da dai kin canza tunani kam.
Don ita rayuwa babu abin da yake dawwama a cikinta, walau farin ciki ko baƙin ciki, mutuwa kuma in lokacin ta yayi zaki kam. Amma da dai kin canza shawara. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mama Yabba nake muku fatan alkhairi.